Gaskiya ina shakkun wannan maganan ba daga bakin Isa Ali Pantami ba ne. In kuma daga bakin Isa Ali Pantami ne, wannan maganan zai taɓa siyasan shi a Gombe. Gaskiya ina ɗaya daga cikin wanda muke son Isa Ali Pantami saboda Allah, amma akan wannan magana gaskiya ba ma tare da shi. Saboda wannan maganan, kun ji abin da wannan jaridan, ni ban yarda cewa daga bakin shi ba ne, cewa wai bambancin jam'iyya ba zai sa ba za mu goyi bayan Bola Ahmed Tinubu. Wato bambancin jam'iyya ba shine dalilin da zai sa ba za su goyi bayan Isa Ali Pantami ba. To wannan maganan gaskiya ni ina shakkun cewa wannan maganan ko daga bakin Professor Isa Ali Pantami ne. In kuma daga bakin shi ne, to gaskiya ina gaya maka, in dai a Gombe ne, wannan maganan zai kawo sanadiyan cin zaɓen shi a 2027. Saboda bari in gaya muku wani abu, 95% na mutanen Gombe ba sa son wannan shugaban ƙasan, ba sa son Omoloko. Ina ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba na son Omoloko. Na farko shine mutum ne wanda yake gaba, maƙiyin dimokuraɗiyya ne, baya son dimokuraɗiyya, baya respecting rules of law, baya respecting rules of law. Mutum ne wanda yake so ya murƙushe 'yan adawa. Wannan shine dalilina na farko, yana so ya murƙushe 'yan adawa, yana so ya sa ƙasar nan ta koma one party system. Na biyu, ya cire tallafi. Mai yana 175, a 177 zuwa 180, sanda ya kai shi 1,000 da wani abu. Yanzu ya kai 1,300 ko 1,200. So don haka wannan yana ɗaya daga cikin dalilina. Kuma kuɗin da ake cirewa ake cire tallafi, ba mu san me ake da shi ba, ba abin da ake da shi. Wannan na biyu kenan. Yana ta karɓo bashi, yana ta karɓo bashi. Shine shugaba na farko a Najeriya wanda ya fi kowa karɓan bashi, amma ba wani abin da zai nuna maka cewa ga abin da ya yi wanda zai yi alfahari da shi idan ya zo kamfen ya ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Na uku, mutum ne mai mugun ƙabilanci, ya fi yadda da yarensa fiye da kowane yare, ba shi son wayansu, ya fi son aiki da yake yawanci yana yi ne a Lagos. A ƙasashen Yarbawa ma ya fi a Lagos. So mutum ne wanda yake da ƙabilanci, mutum ne wanda baya son, in fact baya nunawa ne, amma yana da ƙabilanci. Kowa ya san cewa yana da ƙabilanci. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ni ba na yin sa, ni ba na son sa. So ina son Isa Ali Pantami don Allah, amma in dai tabbas Isa Ali Pantami ya faɗi wannan magana, to mu ba ma tare da shi gaskiya. Kuma in dai zai yi campaign wa Bola Ahmed Tinubu a Gombe, to gaskiya mu za mu janye goyon bayan da muke masa. Saboda mu muna son shi ne saboda mu mun san cewa zai goyi bayan gaskiya, ba zai yi Bola Ahmed Tinubu. In kuma zai yi Bola Ahmed Tinubu, to mu gaskiya ba ma tare da shi. Saboda Bola Ahmed Tinubu, majority 'yan arewa 95% nasu ba sa goyon bayan shi, kuma ba yanda za su yi su goyi bayan shi. Ya yi walƙiya an gansa, ya nuna halinsa, ba yanda za a yi a ce kuma ya je ina. Mu mun san cewa idan ya ci zaɓe 2027, abin da zai yi masu ya fi haka. Don haka mu ba ma goyon bayan shi, kuma ba ma goyon bayan wannan magana inda gaske ne. Amma muna shakkun cewa wannan magana daga bakin Professor Isa Ali Pantami ne. In daga bakin shi ne, gaskiya ba ma goyon bayan shi, kuma ba ma tare da shi, kuma ba za mu yi Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine gaskiyarmu, wannan shine matsayinmu. Allah ya sa mu dace.